بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna fara karatu da sunan Ubangiji mai rahama mai jin ƙai.
القسم الثاني.
Kisimi na biyu.
فيما يجب على الأنام من حقوقه صلى الله عليه وسلم.
To wannan shine abin da za a yi ta yi tun daga yanzu har ran da za mu yi sauka. Ya haƙƙin annabi yake a kanmu? Maganganun duk da aka yi a baya bayani ne na kamalar zatin annabi da cikarsa da matsayinsa da ɗaukakarsa, tun daga bayanin yadda Allah yake magana da shi, yadda Allah yake laddafa masa, yadda yake girmama shi ƙaulan wa fi'ila. Aka shigo magana siffofin zatin jikinsa, aka zo aka yi magana ta abin da ya shafi wato surori da ayoyi da yadda Alƙur'ani ciki da waje yake yaban manzan Allah, zantuka na Ubangiji. Aka shiga bayanin girmansa da martabarsa a gun Allah yadda gwargwadon iko. Aka shiga magana akan mu'ujizozinsa. Mu'ujizozinsa suka ɗau dogon zance aka yi ta yi, babu irin zancen da ba a yi ba. To yanzu duk alƙali ya ce na yi mashin fuɗa, yanzu so nake kuma yanzu tunda na gama wancan, yaya haƙƙinsa da ike gurinka za ka iya bashi? Ko bayi haƙƙinsa, cancantarsa da abin da wannan abubuwa da zatinsa ya haɗiye, to wani haƙƙi yake da shi a kanmu? Ya haƙƙin yake? Ya ya kamata a ba da shi? Ya ƙarfin jalala halararsa take? Kana jin dai an ce ba a taɓa wani ɗan adam mai kyan kamala kamar annabi babu. Allah bai yi mutum mai kyakkyawan hali, mai kyan ɗabi'a, mai ƙanƙan da kai, mai tawazu kamar annabi babu. To ya ƙarfin yadda Allah yake so a yi mara haƙoƙinsa kenan, haƙoƙinsa wanda alƙali ya ce duk haƙƙin da Allah ya halitta a doron ƙasa babu kamar wannan haƙƙin. Haƙƙin annabi shine arfa'ul huquqi, mafi ɗaukakar haƙoƙi. Duk wani wanda yake da haƙƙi a kanka, idan ga annabi to wancan bai da haƙƙin komai a kanka, sai annabi Muhammad, sai haƙƙin annabi ya tabbata. To shine nan za a shigo waɗannan haƙoƙi, su za a yi ta magana, a yi ta magana, a yi ta magana, domin zuciya ta ɗauki haske ta yadda da shi, har abin da ake so bayi su samu ɗin su samu. Yadda Allah yake so a dinga dubansa, har bayi su samu damar da za su iya dubansa da wannan idaniyar. Ubangiji ya ƙara masa tsira da aminci. To wannan shine kisimi na biyu da za a shiga cikin abin da iwa jaba a bisa ga talikai na daga haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali baban falalu, Allah ya datar da shi, ya ce:
وهذا قسم لخصنا فيه الكلام في أربعة أبواب.
Wannan kisimi ne wanda muka rairaye zance a cikinsa a cikin babobi guda huɗu. Babi huɗu ne a cikin wannan kisimin.
على ما ذكرناه في أول الكتاب.
Bisa abin da muka ambace shi a farkon wannan littafi.
ومجموعها.
In an haɗe su, majmu'ar waɗannan babobi,
في وجوب تصديقه.
Sun za su yi bayani ne akan farko wajabcin gazgata annabi.
واتباعه في سنته.
Da wajabcin bin annabi a cikin sunnarsa, a cikin abin da aka yadda za ka iya bin nasa. Dole sai an hada da wannan. Akwai abin da ba ka iya bin sa ba. Sunna ce, Allah ya ce shi zai aikata haka, to wannan ba wanda zai iya wannan.
Ba a ma ce ka shiga ba, hanyar ma da za ka shiga ba iko, saboda ƙarfin kamalarsa da tafawukinsa akan talikai, shi kaɗai ya iya wannan. Wannan a ɓangaren waɗannan da a ɓangaren hasa'isu ne ai, hasa'is. Wannan za ka ga akwai abin da shugaba ya yi kuma an umarci kowa yi wannan abin. Wa qurbatun yaf'alu har rasulu ta illa ma atad dalilu ala iktisasihi fa yahtasu bihi. Wato dukkan bauta da dukkan ibada wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, to ta game kowa da kowa. In dai aka ce shugaba yayi wannan, to ba wata magana, kawai ka je ka yi wannan abu. Sai idan ga dalili ya zo da inuna shi kaɗai fa aka umarta da abun nan. To dan ƙarfinsa da matsayinsa, akwai abubuwan da a cikin wajabci abin nan ba wajibi ne akan kowa ba, amma shi annabi wajibi ne a kansa. Wajibi ne yadda ka san misali a ce dare iyi ka tafi ka je ka kwanta kai baccinka, in dai ka yi azahar, la'asar, magariba, isha, sai ka je ka kwanta. Dan ba kai shafa'i da wuturi ba za a ce ka yi sabo? Wanda zai ce ka yi sabo, kawai dai za a ce wani abu muhimmi ya wuce maka. Amma shi halara ta ce da shi kumin laila illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Sai yayi wannan raka'a wajen 13 nan da daddare. A raka'a ɗaya ma sai ya karance suratul baqarah da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'idatu, sannan ya ruku'u. Kullun sai yayi haka don mukaminsa. To idan abin zai yiwu ka yi, to shikenan an umarce ka ka je ka yi wannan abu.
نعم. وداعته
Da kuma bin annabi, yi masa da'a, yi masa da'a, ka yadda ka sallama. Shehu yakan ce a ɗi'u ka hazuwi bin ali rasula. Yana so iya mutane bayanin ya ake so ka bi shi. Ka bi shi a waɗansu ‘yan abubuwa, wasu abubuwan duka watsi da lamarin, ya so ake ka bi shi yadda takalmi yake bin kafa, haka za ka bi shi. Yadda takalmi yake bin kafan mutum, ka san ba iko ka yi nan takalmin ka yi nan gurin. Inda ka bi nan takalmin ka zaki, in a wuta ma ka sa takalmin shi ma shiga zai yi. To shi kenan, to haka za ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومحبته.
To da injin kenan, shine injin soyayyar annabi. Duk wa'ancan kaga sun yiwu, wallahi sai idan soyayya ta tabbata. In mahabba ba ta zauna ba, ba ka gagiza cikin mahabbarsa ba, point ɗinka da Allah yake so na soyayya ya kai, to ittiba'i sai dai ka ji ana magana da baki. Ko malami ne kai, sai dai kai ta gaya mutane ku yi kaza, ku yi kaza, amma kai ba za ka yi ba. To da soyayyar annabi, sansa kewaye ɗan adam. Nan alƙali zai zo bayanin babu ko fasalin da za a yi magana na soyayya, soyayyar shugaba. Sansa ya shiga cikin zuciya. Allah ya halicci zuciya don san annabi ya zauna ciki. Ya halicci zuciya domin babban aikinta shine ƙaunar annabi ta zauna a cikinta. Domin ranar alkiyama da an tashi zaka tashi a cikin wannan hasken da Allah ya cewa nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. To wannan soyayya ita ce ruhin komai, ita ce ran komai. To da san annabi, shi yasa Allah ya ce sansa ga irin yadda nake so a so shi, ga yadda na ba da ƙa'ida da hanyoyin da za a bi. Idan ka ga sanka da shi bai shiga wannan wadin ba, Allah ya ce ka ƙara komawa kai aiki, ka koma kai aiki, ka ƙara kifa kanka har wannan gurin, ka je wannan gurin. Mutum ya so shi sama da yadda yake son babansa da babansa. Ai wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Ka so annabi sama da yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka. Sannan ka so annabi sama da yadda kake son ‘ya'yanka. Annabi ya mamaye zuciyarka, ɗanka ba shi da gurin da zai zauna a cikin zuciyarka. Ka ji fa, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Ka so annabi sama da matar da ka aura, mata kaf ka watsar da su, annabi ya zama a gaban gaba. To shi ne fa. Sannan ka so annabi sama da ‘yan uwanka, ka so annabi sama da mutanen duniya da kake mu'amala da su gaba ɗaya. To ka zurfafa tunani, za ka ga a duniya yanzu za ka ji wani a rayuwarka wata umda ne wanda a tunaninka ka manta da wannan sakan ɗaya ma ba zai yiwu ba. To Allah ya ce wallahi kowaye shi ka zubar da shi, ka sa annabi a gaba. Sannan sai ya ce sai ka fi ƙaunar annabi, sai dukiyarka ta rasa gurin zama a cikin zuciyarka sai annabi. Inda kuɗinka na bankuna da kake ajiyewa da kadarorinka da kuɗaɗenka, wanda Allah ya ce iqtaraftumuha fa, ya ce kuka sha kuka baza kwakwalwarku, ku ne Amerika, ku ne Ingila, ku ne Faransa, ku ne Germany, wajen haɗa hanyoyin da dukiya za ta taru. Kuma gashi nan an shirya kuɗin zuba suke yi kurum ba ƙidaya. Allah ya ce wallahi sai kuɗin nan da su da shugaba sun zama kaman akwai da babu a gurinka. Annabi shine akwai, dukiyarka ce babu, sannan ka ci jarabawa a gona. Annabin nan fa ba na wasa ba ne, malam, ba na wasa ba ne. Sha'ani ne babba, wata duniya ce ta musamman, waɗanda ba su ganta ba to sai su ɗauka ma babu ita. Wai ai tun da aka ce a so shi, so ake kuran ka bi shi, malam, ba haka ake nufi ba. Kowane abu yana muhallinsa. An haka ne ba sai an faɗi biyayyar ba, ko ba sai an faɗi soyayyar ba. Tun da ka ya rarraba kowanne da zaman kansa yake yi, zaman kansa yake. Soyayya zaman kanta take yi, sai ka haɗu da ma'abotanta sun rina ka tukunna. To za ka san cewa ashe wani sha'ani ake yi da mu ba mu san labarinsa ba. To muhabba kenan. Allah ka ba mu ita. Allah ka ba mu soyayyar annabi wacce za ta sa mu dinga jin ƙaunarsa fi zahir wal baɗin.
ومناصحته.
Da kuma yi masa nasiha, sai kai wa annabi nasiha. Eh, za a ji mai alƙali yale yake nufi da yi masa nasiha. Eh, sai ka kai shi fagen da nan abin da Allah yake so ka gani a tare da shi ka gani, ka yadda da shi yadda da Allah yake so a yi masa wannan yaddar, ka kuma kai shi muhallin da nan Allah yake so ka dinga kallonsa a wannan bigira. Don yanzu da yawa an fafaɗi kan wannan jarabawa. A ce kawai kai kana ganin shugaban, kana zancensa, kana zancen kamar wani mutum ne wanda yake gama gari. A'udhu billahi, a'udhu billahi. To wannan abin shi kake gani a cikin zuciyarka, mutum ya halaka. Mutane suna ganin wannan abin da ake faɗa da wasu ke cewa an wuce gona da iri, an wuce gona da iri. To gaskiya ne, waɗansu suna ganin inda ake faɗa shugaban wai bai kai nan gurin ba. Ba a taɓa samun mahalukin da ya faɗi inda annabi yake ba. A dai mukami ba, a matsayi wannan ƙofa a rufe take. Faɗarsa sai Allah da zai ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To wannan halar da ta faɗi wannan, to ita ta san annabi, ita ta san annabi. Amma kai da baka san, kai da baka iya wannan magana ba, to billahi allazi har abada ba za ka faɗi manzo Allah ba. Sai fadar da ta ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma sa inna ma ɗin nan. To wanda ya faɗi haka kuma shine ya ƙagi duk zarrar da ka sani shi yayi ta. Min al-arshi ila al-farshi shi yayi wannan. Amma cewa yake da na ga suna kuna ku masu gaisawa da shi ɗin nan, na rantse muku da girma na ba wani tawili da ni kurin kuke gaisawa wannan.